Sanadin so yau gani kamar bani ba, na shige wani hali ban san rana ta fita ba. Cikinsa da zafi ba wai zafin rana ba, maganin likitoci wannan ba zai aiki ba. Kuɗi da gida mota ba sa iya siya, ko da ban firan ministan mulki na Indiya, kuma ma a haɗa da kayan abinci na duniya. Wannan duka ba su janye cuta ta na zuciya dai in ba ita ba. Zo mai sona kirke hannuna, ni da ke mun zama ɗaya a cikin so ƙauna. Ba da san da ki min nisa balle ki bari na rana. Zan riƙe ki tamkar uwa da ɗa domin kina ruhina. Ke zan siya walewa da zoben so da fulawa. Akan ki zan iya yaƙi da masu nuna dawa. Ki so ni so ku suke ni wallahi ba na damuwa. Komai wuya ni ba na gujewa gare ki zan zama garkuwa. Eh, za na kira ki da sunan Turawa masoyiya baby. Za na haɗa miki har da na Larabci in ce da ke hubbi. Ni zan sai miki takalma da su riguna da hijabi. Ba na barin ki ki sha yunwa a cikin gida ko labi. Zan zama leman tare ruwa ko inuwa gun hutawa. Ban jin zafin ƙonewa idan kina min darawa. San ki na da harbawa kamar wuta mai kamawa. A san kina da zaucewa saura kaɗan in shuɗewa. Matsayin kyaguna ya wuce girman sarki wane gwamna. Kyakkyawa ce ke ko a fagen suna in an zana. Salon ki daban ne ko a wajen tafiya ko an zauna. Kin yi daban samun ki ko zai yi wuya ko ƙasar Ghana. Ga Rabbu kullum nake ta da'i. Dare da rana kai ko wani sa'i. Ya kawar da duk masifa da bala'i. Ya bani ke mu zauna a gida ɗaya matsayin ango da amarya.